بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الأربعاء 8 ga watan Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1418, wanda ya daidai da 13 ga watan Mai 1997. Idan ba a manta ba, muna karatun littafin Al-Ibanatu an Usulid Diyana ta al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi. Mun kawo inda malam yake cewa wa nusahhihu kaseeran min ar-ru'ya fil manami. Mu musulmi ahli sunna as-salafiyya muna ingantar da da yawa daga cikin mafarkayya da ake gani a cikin bacci. Ma'ana mafarkayya da ake yi ana ainihin in ana bacci, to mafi yawanci daga cikinsu suna da inganci. Kuma wa nuqirru anna lidhalika tafsiran, muna tabbatar da cewa suna da ainihin fassara gwargwadon ainihin yadda take. In an samu malaman da suka san fassara a kai, to za su ainihin iya fassara maka su baka bayani insha Allahu ɗaya bayan ɗaya. To a ƙarƙashin wannan matsala ne inda har muka zo muka kawo bayani akan mafarki da yadda al'amarin shi yake, da yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi muhimmanci a cikin littattafan da ya saukar, da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya baiwa mafarki muhimmanci a cikin ingantattun hadisai waɗanda ainihin manyan malaman hadisai suka ruwaito, kamar al-Imam al-Bukhari da Muslim da su Imam Malik da Abu Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da su al-Imam Ahmad. Da kuma wannan ke nuna maka muhimmancin mas'alar, domin duk wani littafi wanda ya shafi daga manya-manyan littattafai za ka samu kitabu ta'abir, littafin da ke bayani akan mafarki da kuma bayani akan fassarar mafarki. Mun fahimci wannan da kyau ko? To sai muka kawo kuma hadisi a cikin Sahih al-Bukhari inda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce duk wanda ya ƙarya a cikin mafarkin shi, ko kuma ma ɗungum bai ga mafarki ba, kawai sai ya ƙirƙiri ƙarya ya ce ya yi mafarkin kaza, ranar alkiyama za a yi mishi azaba, a kawo mishi sha'iri guda biyu kamar alkama ko shinkafa ƙwaya biyu, a ce sai ya ɗaure su ya ƙudurce su kamar yadda ake ɗaura igiyoyi guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kuma faufau wannan mutum ba zai iya ba. Waye zai iya ƙulla shinkafa da shinkafa ƙwaya biyu? Za su ƙullu? Ba za su ƙullu ba. Ma'ana azaba mutum zai sha kenan. To shi yasa sai ka lura ka faɗaka a ido biyu ma manzon Allah ya ce ya ishi mutum ya zantan tagariyar maƙaryaci, cikakken maƙaryaci ne duk wanda yake ba da labarin duk abin da ya gani. Duk abin da ka gani ka zo ka ba da labari, manzo Allah ya ce ka cika maƙaryaci. Ku duba abin da ka gani fa, ba ma wanda baka gani ba. Komai ka gani, ai yau an yi kaza, ai yau an yi kaza, ai yau an yi kaza. Sai yasa ma'aiki cikin hadisi ya ce in ne maka wasiya bi kasarati samti, da yawan yin shiru. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai kaga in suka zauna a majalisi aka ce kamar an ɗora tsuntsaye a kansu saboda natsuwa, sun yi shiru. Faradiyallahu ta'ala anhum ajma'ina. To an ƙarƙashin wannan hadisi ne da Annabi ya tsawa game da ƙarya a cikin mafarki. Cikon hadisin kuma har Annabi ya ce duk wanda ya saurari zancen wasu mutane alhali ba su sanya saurara, suna guje mishi, yana bin su, yana kasa kunne, yana miƙa kunne sai ya ji, ma'aiki ya ce za a ɗura ruwan dalma a cikin kunnen shi gobe kiyama. Manzo Allah ya ce duk wanda ya zana ko ya ɗauki wani hoto, ma'ana wannan hukuncin photographer kenan, masu ɗaukar hoto, masu zana hoto, masu yin drawing da makamantansu, manzo Allah ya ce sai an tilasta shi cewa lallai ya hura wannan hoto rai faufau, kuma Annabi ya ce ba zai iya hurawa ba. Shi yasa kowane hadisi ana so, shi yasa ake son kowane ilimi ka je ka yi shi a hannun malaman shi. Hadisi akwai malaman shi, in baka je wurin malaman hadisi ba, daidai da yadda ake fassara hadisan ma baka iyawa. Yanzu wannan hadisi ba yana magana akan hukuncin ɗaukar hoto ba ne, kai ka je ka zauna ana ɗaukar ka, ba yana magana akan rataye hoto ba ne.
A'a, wannan hadisi yana magana akan hukuncin mai sana'ar ɗauka ko zanen hoto ko kuma sassaƙa gumaka. Wasu hadisan kuma da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke magana akan cewa mala'iku ba su shiga gidan da yake da hoto ko gunki, waɗannan kuma hadisai suna tsoratarwa game da aje wani gunki a gida ko kuma manna ko rataya ko liƙa ko zana wani hoto a jikin bango ne ko a jikin matashin kai ko a jikin katifa ko a jikin dadduma ko a jikin labule ko a jikin menene, matuƙar surar hoto na abu mai rai ta bayyana, faufau mala'ikan rahama da ya shiga gidanka. Duk malamin da ya ruɗe ka, ai an ce malahu zillun, fa hadha kalamun batilun farighun, wannan magana maganar banza ce. Imam Nawawi ya ce a cikin littafin shi Al-Minhaj sharhin Nawawi, ya ce wannan magana maganar banza ce, cewa wai sai hoton da aka sassaka sai gunki, amma wai wanda aka manna wanda ba zai fitar da inuwa ba babu laifi. Ya ce domin ga hotuna an manna a ƙofar gidan manzon Allah, aka ce an manna hotuna ne na mutane aka manna, mala'ika Jibril ya ƙi shiga gidan. Me mala'ika Jibril yake zuwa gidan annabi? Kai wahayi. Annabi Muhammad ya ƙi shiga gidan mala'ika Jibril kai wahayi saboda akwai hoto, akwai kare a gidan. Kai kuma zai wani ya baka fatawa ya ce ai ba komai, ai la ba'asa. Wai har lalata ta kai wa mutane, in mutum ya ji hukunci ya zo kai tsaye daga Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai tafi wurin malaman hayaniya, malam ko an yi saɓani, wai yana neman ina aka yi saɓani ya ci banza, wuta ce za ta ci ka. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi, mu'minai na gaskiya waɗanda suka yadda da Allah da manzon Allah. Ako kuma kamar yadda Allah yake cewa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Ba daidai ba ne, ba zai yiwu ma ga mumini namiji ko mace ba in Allah da ma'aikin Allah salawatullahi wa salamu alaihi wa alihi in suka hukunta wani abu, to ba zai yiwu ga mumini ma ya zama yana da wani zaɓi ba. In aka ce manzon Allah ya la'anci duk wani mai zana hoto, in kai ne photographer daga ran nan sai ka daina, shikenan. Haka wani photographer ya zo ya samu Abdullahi dan Abbas, ala gafata malam, na ji kai wa'azi ka ce hoto, zanen hoto ba kyau, kaza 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 kaza, to yaya zan yi? Sai ce mishi in ya zama babu dole ka rinka zana bishiyoyi da abubuwan da ba su da rai. To shi yasa duk wani tawili da za a maka da wani to ai ga hoto a jikin kuɗi, hoto a jikin kuɗi ba larura ba ne, gwamnatin musulunci ce ko gwamnatin musulunci ce? Ba gwamnatin musulunci ba ce. Mun fahimci wannan da kyau? Eh to ai gashi a Saudiya, Saudiya ba mulkin gargajiya suke ba, ko ba an ka mutu a gada ba ne? Manzon Allah Fatimatu Zahra ta gaje shi, Abubakar Abdurrahman babban dan shi ya gaje shi, Umar dan shi Abdullahi ya gaje shi, Usman dan shi Muhammad ya gaje shi. Ashe ba gargajiya ba ne abun. Umar yana kwance cikin jini, wani ya ce mishi yalla bai in ka rasu sai a sa Abdullahi. Umar yana kwance cikin jini fa sai miƙe zaune ya ce ba dan Allah ka faɗi wannan maganar ba. Ɗan shi fa kamar yanzu sarkin garinku mai wuƙa ɗin nan ta yanka, a ce yalla bayan ka cika sai a bawa na ko, yana cikin jini sai ya girgiza kai haka, eh yayi daidai. Amma Umar sai ya tashi zaune ya ce wannan maganar ba dan Allah ka yi ta ba, a ɗauki mulkin musulmi a baiwa wanda bai iya sakin matar shi ba. Abdullahi dan Umar ya saki matar shi tana cikin jinin haila, kuma yanzu a ɗauki mulkin musulunci a bashi. Yace ƙarya kake ba dan Allah kai ba. Yace mulkin nan in alheri ne wanda Umar ya sha ya ishe shi, ya ishi ƴaƴan shi da jikokin shi. Idan mulkin nan sharri ne, Allah ya gafarta wa Umar ya tsaya kan shi shi kadai, kai taɓa ƴaƴan shi. Yalla bai ka ce ai tana nan gidanmu har kiyama ta tashi, har mahadi sai dai ya samu ƴaƴana. Su ba haka suke ba, me suke nema? Maslaha. Shi yasa da ya zo rasuwa sai ya zaɓi kwamitin dattawa guda shida, ya ce manzon Allah har ya mutu ya yarda da waɗannan, duk wanda manzon Allah ya yarda da shi na yarda da shi. Ɗan shi ba babban malami ba ne cikin sahabbai, amma bai saka da shi ba. Saboda abin da ake so tsakani da Allah, yanzu aka zo za a tuka mota, wannan dattijo shekarar shi 60 yana noma, direban mai direban garma ne, shekarar shi 60 yana noma. Wannan yaro shekarar shi 20 ko 22 ko 30, ƙwararren direba ne.
In aka zo tsakani da Allah, ko ma ba a ce tsakani da Allah ba, tsakaninku da ranku, wa za ku ba tuƙi? Ɗan shekara 20 ko 22 ɗin nan, saboda me? Saboda kowa yana son shiga lafiya, fita lafiya. Wannan direban garma shekara shi 60 yana noma, ba za a ce to ai ya kamata wanda ya girmi kowa a bashi ba. Mun fahimci wannan da kyau? To haka al'amari yake. Duk sanda aka zo liman za a naɗa, malamin masallaci za a naɗa, shugaba za a naɗa, duk abin da za a naɗa sai a dubi wane ne ya cancanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya naɗa Usama ibn Zaidin, ya ce shine kwamandan yaƙi zuwa lokaci kaza, lokaci kaza in za a tafi yaƙi. Kafin lokacin tafiya yaƙin ya sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sai ya rasu. Da ya rasu, farkon shawara sai aka ce wa Abubakar, to wannan yayi yaro da yawa. Sai ya ce ni in canza abin da manzon Allah ya yi wasiya akai, ya ce faufau har abada, ya ce a tafi ko ba za a yi nasara ba dole shi zai tafi. To abin da ake so kenan, haka ake son mumine su sallama. To shine a nan sai aka samu wani ko wasu zindiƙai ko wani zindiki ya canza ko ya ƙaryata ko ya ƙi aiki da wannan hadisi da ma'aiki ya faɗi. Ya zo ya yi ƙarya akan cewa ya yi mafarki ya ga manzon Allah, manzon Allah ya ce mutane su rinka yin kaza, su rinka yin kaza, su rinka yin kaza. Ko kuma a wata riwayar tashi, domin takarda ce ake raba, kowa tashi a garin su yaga ana raba wannan takarda da Larabci da Turanci da Indiyanci da Jamusanci da Hausa da Yarrabanci da Inyamuranci. Wai wani mai gadin masallacin manzon Allah ya yi mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wata fadar tashi ya ce wai ya kintsa zai bacci ne, shikenan sai ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce yana cikin jin kunya na irin abubuwan da mutane suke yi, domin cikin mako guda daga juma'a zuwa juma'a mutane dubu kaza sun rasu ba akan addinin musulunci ba. Mun zo an tattauna kaɗan daga cikin waɗannan abubuwa, kuma wannan shahararriya aba ce kowa santa. Kuma in Allah ya so na ya azama akan matuƙar Allah ya raya ni za mu samu lokaci za a zo a yi littafi musamman a raddin wannan ainihin matsala da Hausa. Wannan littafi na Bin Baz a ɗauko shi ainihin kawo waɗannan ƙarerayin, sannan a kawo wannan tunkuɗewa da Bin Baz yayi, bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wala kumul wailu mimma tasifuna. Allah ya ce gaskiya muke ɗauka mu wurga wa ƙarya, sai kawai nan take wannan ƙarya ta wargaje. Allah ya ce gwalalan azaba ya tabbata a kanku saboda abubuwan da kuke faɗi waɗanda ba su kenan ba. To shine wannan takarda ce sai muka ga cewa tunda ta shafi mas'alan mafarki, to a zo a tattauna ta a ƙarƙashin wannan hadisi cewa ƙarya ce. To shine muka ɗauko daga littafi musamman daga shi Allamatul Jazira bin Baz yayi tanbihun ham ala kadhibil wasiyyati المنصوبة للشيخ أحمد خادم الحرم النبوي الشريف. Faɗakarwa game da cewa wasiyan nan da ake danganta ga Sheikh Ahmad, wannan mai hidima ko mai gadin masallacin manzo Allah, cewa ƙarya ne. To bayan Allamatul Jazira bin Baz ya tattauna wannan matsala a ilmance, sai ya ce daga cikin hanyoyin da za mu gane cewa wannan magana ƙarya ce a takaicen takaitawa, ai manzon Allah ba a ganin shi ido biyu bayan ya rasu, kace kaga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ido da ido. To a cikin wata riwaya kamar yadda muka faɗi ta wannan wasiya ta ƙarya, ya ce ya kintsa zai bacci ne sai ga manzon Allah ido biyu. To wannan ƙarya ce. Sannan kuma fuska ta biyu, in ma a ce wai ma'aiki ya faɗi wannan ne a mafarki, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai faɗi ƙarya ba ko a mafarki, ba zai faɗi saɓanin gaskiya ba, ba zai faɗi saɓanin abin da ya karantar daga Allah a tsakanin shekara 23 daga Makka zuwa Madina ba. To abubuwan da ke cikin wannan wasiya sun saba kuma sun soke duk baki ɗayan shari'ar da manzon Allah ya shekara 23 yana karantarwa. To saboda haka shine muka ainihin fara tattaunawa sai lokaci ya zo mana. To daga ƙarshe sai malam ya ce wa qad qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama man qala alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar. Manzo Allah ya ce duk wanda ya faɗi abin da ban faɗi ba ya danganta mini da gangan, to ya tattali mazaunin shi a wuta. A ƙarƙashin haka ashe inda kuskure ne ka jawo hadisi bai inganta ba, ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, Sai aka yi maka tambihi, ai malam wannan hadisi bai inganta ba, sai ka karɓi wannan tambihi, baka shiga ƙarƙashin wannan ba, domin ba da gangan kai ba, da kuskure ne. To amma in aka yi maka nasiha bai inganta ba fa, ka ce faufau kai wannan hadisi ya inganta, saboda me? Ka karanta shi cikin Jami'u Saghir, ko ka karanta shi cikin Mukhtarul Ahadith, ko ka karanta shi cikin Tanbihul Ghafilina, ko ka karanta shi cikin Abu Dauda ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Ibn Majah, ko wani littafi ne in ba Bukhari ko Muslim ba, ba mamaki a samu hadisi da'ifi ko hadisi batili ko mawdu'i ko makzub ala rasuli sallallahu alaihi wasallam. To sai ka ce faufau kai baka yadda ba, ga ƙarya ne, da yaya za a kawo shi? Baka san dawan garin ba ne, shi yasa ka faɗi haka. So da yawa malami zai kawo hadisi ya san ƙarya ne, amma tunda ya san wanda duk ya cancanta da ya karanta wannan littafi Abu Dawuda, yana ganin wannan isnadi ya san bai inganta ba, tunda ya kawo maka isnadin ya sauke nauyin da ke kan shi, sai ya shiru. To kai kuma malanta aka naɗa ka kawai baka ma san abin da ake kira isnadi ba, shi yasa sai ka ce dogaro. To mas'alar da take faruwa kenan, shi yasa hadisai masu rauni da hadisan ƙarya wajibi ne a tsorace su, wajibi a tsoratar da mutane daga su. To amma hadisi wanda ya inganta, to sai a bayyana wa mutane shi, kuma mutane su ji tsoron Allah su yi aiki da shi. Ba lallai ya daidai da son zuciyarku ko abin da kuke aikatawa ko ya daidai da ra'ayi ko ilimi ko kuma fahimtar malaminku ba. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce ya faɗi ya inganta, to shikenan son zuciya ya ƙare, sai ka bi kawai, shine kawai zaman lafiyanka. In ƙarfin imaninka ne bai kai kai aiki da wannan ba, to tsaya a inda Allah ya aje ka na ƙarfin imani. Amma saboda ɗai ka ji wannan hadisi ya saba abin da kuke a kai, ko a ce za a murɗa ma'anar shi, ko a ce za a ce bai inganta ba, ko a ce mu dai ba za mu yi aiki da shi ba tunda dai ba malaman mu suka faɗi ba, kun zama zunzurutun yan bid'a kenan in kuka yi haka. Allah ya kiyaye. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi, Bukhari da Muslim da Ibn Hibban da sauran malamai sun ruwaito shi. Wa qad qala muftari hadhihi alwasiya ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ma lam yaqul. Wanda ya kirkiri wannan ƙarya ya danganta ga ma'aiki ya faɗi abin da ma'aiki bai faɗi ba. Wa kadhaba alaihi kadhiban sarihan khatiran, yayi wa manzon Allah ƙarya ƙarara. Fama ahrahu bi hadha alwa'id alazim, babu wanda ya cancanta da ya shiga cikin wannan narkon azaba wanda Allah ya wa ma ahaqquhu bihi illam yubadir bit-tauba, matuƙar bai gaggawa ya tuba ba, to ya fi cancanta, ya fi kowa cancanta da ya shiga cikin wannan narkon azaba wanda Allah ya faɗi a cikin Alkur'ani, za mu zo mu karanta. Wa yunshiru lin-nasi kadhiba hadhihi alwasiya ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya tuba kuma ya zo ya sake rubutawa ya yaɗa wa mutane a duniya cewa ƙarya yi wa manzon Allah ƙarara, sai ya yi haka sannan za a karɓi tuban shi. Shi yasa an ka zo kai wa'azi da hadisi bai inganta ba, yau Juma'a ne kowace rana ce aka yi maka tambihi bai inganta ba, ka da aka tsaya a wannan mukamin ka ce cikin wa'azin da kai rana kaza hadisi kaza da ka faɗi hadisin ƙarya ne bai tabbata ba. In ba kai haka ba Allah bai karɓi tubanka ba, ƙarya kake faufau. Gashi bayanin da Bin Baz yake kenan, yace ya yada wannan ainihin magana ga mutane, li'anna man nashara batilan bainan nasi, domin wanda ya yada barna a tsakanin mutane, wa nasabahu ila addini, ya danganta wannan barna ga addini, lam tasih taubatuhu minhu illa bi i'laniha wa izhariha, sai ya bayyana ya fito karara ya nuna cewa ya tuba wannan abu da ya faɗa ba daidai ba ne, hatta ya alaman nasu ruju'ahu an kadhibihi, har yadda mutane za su san cewa ya bar wannan ƙarya tashi, wa takzibihi li nafsihi, kuma ya zo ya ƙaryata kanshi. Abin da zaka yi kenan ka tuba. Liqaulillahi azza wa jalla, saboda Allah mai buwaya da ɗaukaka ya ce, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi. Waɗanda suke ɓoye abubuwan da muka saukar na ainihin bayani da kuma shiriya a cikin littafinmu bayan mun bayyana wa mutane waɗannan al'amura dalla-dalla a cikin littafi, su kuma suka ɓoye, ula'ika yal'anuhumullahu, waɗannan mutane Allah yana tsine musu albarka, wa yal'anuhumul la'inuna. Ku dubi fa mudari'i ne, ula'ika yal'anuhumullahu, yal'anu yana la'anta, ma'ana ba wai ya la'ance su ta wuce ba, a'a yana cikin la'anta su ne, da yayi kuma yana yi yana ci gaba kuma. Wa yal'anuhumul la'inuna, Duk masu la'anta ma suna la'antar su. Illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara barnar da suka yi, wa bayyanu, kuma suka zo suka yi bayani akan barnar da suka yi cewa barna ce a guje ta, fa ula'ika atubu alaihim. Allah ya ce tunda ni suka yi wa laifin, to zan karɓi tubansu, wa ana tawwabur rahim, saboda ni ne mai karɓan tuba, ni ne mai rahama ga abubuwan da aka yi mini. To kun ji sharaɗin. Shi yasa yana daga cikin sharuɗan mai da'awa, wajibi ne in ka san za ka yi wa'azi ka tattara ayoyin nan duka, bincike su, ka binciki ma'anarsu, sahihiyar ma'ana, ka taho abin da ya shafi hadisai ka binciki ingancinsu, sannan ka binciki ma'anarsu, sannan sai ka zo ka yi wa'azi a kai. Amma ba kowane hadisi kawai ka zo ka ce Annabi Muhammad ya ce kaza, Annabi ya ce kaza, kai ta ruwan hadisan ƙarya. To wallahi azimi in ba tuba kai ka zo ka bayyana ba, ka ji irin matsayin da za ka shiga. Shi yasa duk sanda aka ce maka kaza bai inganta ba ɗin nan, tambihi ne ake maka. Domin abin da yasa inda sharrin yake, mutum ɗaya ne zai ƙirƙiri magana ya faɗe ta, in ya zo ya tara mutane a masallaci ko wurin wa'azi ya faɗi, duk wannan magana sai ta kewaya, kuma sai ka samu magana duk ta kewaye. Duk waɗannan hadisan da ake ta yawo da su a yanzu, matsalar da ta faru a da, mutum ne zai zauna baya sana'ar komai, sai Juma'a sai ya taho da hadisan shi, ya zo sai ya tara wata kwana a masallaci, sai ya zo yana jawabi. Mutane kuma duk inda aka suka je, ko maciji kake talla, ko kunama, ko ɗan biri, ko kura, sai su zo su kewaye ka. To balle kuma ka zo wa'azi kake, ga naɗi dam, sai su saurare ka kamar daga sama ka faɗo. Shikenan duk abin da kace sai su je su ce wai ai yau an yi hadishi, yau an yi tamsiri. To shikenan sai mutane kuma in suka nakalci wannan ƙarya, sai kowa ya je kuma yana yaɗawa. Muna zaune a wani ƙauye, kawai ana zaune ana hira, sai ga wani mutumin ƙauye. Dama Allah ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa, ƙauyawa sun fi kowa tantagaryar kafirci da munafunci. Wa Allah ne ya faɗi fa, yau ba Albani ne ke jawabi ba, Allah ne ke faɗi. Ya ce wa ajdaru Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi, mutan ƙauye sun fi kowa jahiltar abin da Allah ya saukar wa manzan shi. Sai Allah ya ce wallahu azizun Hakim, Allah buwaye ne, Allah gwani ne. Ya mai da ‘yan bariki wayayyu ‘yan ƙauye kuma ga sunan ga irinsu. Cikin hadisin da Imamu Ahmad da Abu Dauda suka rawaito da isnadi sahihi, manzon Allah yake man ba da jafa, duk wanda ya zauna ƙauye sai jafa'i ya faɗa mai, sai ya zama jahili. Yanzu wani bai sallah azhar da la'asar ba saboda bai gama ban ruwa ba, sai can wajen 9 zai azhar ya la'asar da magariba da isha da gajeren wando da yar shara, yana waiwaye. Kuma kai baka isa ka jawo nasin qawaidi ba, fa salatuhu batilatun, sai ya ce a mu ba ruwan mu da littattafan ilimi. Kai ga yan tatsine, ya waɗannan su ne yan tatsine din. Mun fahimci wannan da kyau jama'a. To saboda haka jama'a kun ji wannan matsala, Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Don haka wajibi ne a san cewa irin waɗannan matsaloli a tsaya a tantance su tukuna. To daga irin nan ne shikenan sai matsala sai ta zo ta yaɗu, ta zo ta yaɗu. To shine muna zaune kawai sai wani ya zo ya ce ai yanzu nan daga wuri kaza nake, ga wani mutum can ya fito daga kabari yana jawabin lahira. Wai daga kabari ya fito yana jawabin lahira, ane ta mishi fifita yana zufa. Wane mutum? Shi bai ji kunya ba, yana ganin su kuma duk kwakwalwarsu ta kama. To yanzu wannan mai yiwa da wani ɗan yaro shikenan har ya tsufa sai ka ji ya zo yana ba da labari yadda ka san magana daga saman bakwai ta zo haka zai ba da labarinta. To shi yasa malaman hadisi in aka ce an yi hadisin ƙarya suna zaune ba sa baya yiwa sai an tsaya an tsatsage wannan ƙarya ce. Duk in ya so majalisin sai dai ya hautsi ne. Kowa ya san darajar malamin shi. Bari buga muku misali, ai dukkan mu nan yan izala ne ko? Kowa san darajar Malam Bakar Gumi. A muna zaune a masallacin Juma'a sai wani ya miƙe ya ce Malam Bakar Gumi ya ce salatul fati tafi alqur'ani so 6000. Za mu bar shi? Za mu ce yayi wa malam ƙarya. E wane mutum yan agaji yanzu nan za su yi agaji. Ko kowa ya tashi yanzu ya zare kan sakalin shi zai yi jawabi. Malam bai taɓa faɗin wannan magana ba. Kaza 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 kaza. Shin muna zaune Sai a yau manzon Allah ƙarya sai mai shiru. Jama'a, jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Domin me ya samu gane wacce magana ƙarya ce? Saboda mun san malam, mun san irin maganganun shi, mun san irin zantuttukan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, ga kuma ka'idoji na ilimi sun hukunta wannan magana ba daga manzon Allah bace. Wai dan dai a ce a bari a ci gaba da wa'azi lafiya lau, sai a bar mutane su yi wa annabi ƙarya faufau, har abada wannan ba za ta faru ba insha Allah. Allah ya shiryar da mu. Dan haka ya ce fa awdaha subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima anna man katama shay'an min al-haqq. Allah ya bayyana a cikin wannan aya mai girma cewa duk wanda ya ɓoye gaskiya, lam tasihha taubatuhu min zalika, tuban da ya bai inganta ba, illa ba'da al-islahi wa tabyin, sai ya gyara kuma ya zo yayi bayani. Wallahu subhanahu wa ta'ala qad akmala li'ibadihi ad-din wa atamma alaihim an-ni'ma bi ba'si rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Allah ya cika wannan addini, ni'imar shi kuma ya kammala ta saboda aiko da wannan ma'aiki manzo da yayi sallallahu alaihi wa sallama, Muhammadu dan Abdullah. Wa ma auha Allahu ilaihi min ash-shar'i al-kamil wa lam yaqbidhu ilaihi illa ba'da al-ikmali wa tabyin. Sa'annan duk abin da Allah ya wa manzon Allah wahayi na shari'a ya cika shi. Allah bai karɓi annabin shi ba sai da ya zama an kammala addini, an yi cikakken bayani. Kama qala azza wa jalla, kamar yadda Allah ya ce: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. A yau dai na kammala muku di addini baki ɗaya, sannan ni'ima kuma na cika muku ita. Alhamdulillahi rabbil alamin. To wannan kenan. Dan haka sai malam ya ce wa muftari hadhihi alwasiyya, wanda ya kagi wannan wasiya ta ƙarya, qad jaa fil qarn ar-rabi' ashar, ya zo a cikin ƙarni na 14 ne, ƙarnin da ya wuce kenan. Domin yanzu muna cikin ƙarni na 15 ne na addinin musulunci, domin mun shiga shekara ta 1418, to yanzu mun shiga cikin ƙarni na 15 kenan. To tun ƙarnin da ya wuce wannan magana take yawo. Kuma abin da zai baka mamaki, sai ta kwanta, sai an daɗe, sai ka ga wani ya je ya lalubo ta, sai a sake buga ta. Kun ga sharri kenan. Duk tambihin nan da ake wa mutane, sai ga cewa ba ruwansu. Saboda abin da zai baka mamaki shine mafi yawancin mutane ba sa sauraron wa'azi, ba sa sauraron karatu. Sai ga mutum ya tafi musamman takanas ya je siyo ƙasar na kiɗa ko kuma na bidiyo na wani ainihin wasan kwaikwayo ko makamancin wannan, ba abin da ya shafe shi, ina na addini. Yuridu an yulabbisa ala nasi dinan jadidan, yana son ya cuɗanya wa mutane ainihin wani addini sabo da addinin da mutane suke akai na musulunci. Ya tarattabu alaihi dukhul aljanna, kuma ya ce duk wanda ya bi waɗannan ka'idoji nashi zai shiga aljanna, liman akhadha bi shari'atihi, ga duk wanda ya riko da wannan ainihin shari'a tashi. Malam ya ci gaba da cewa wa hurmanil jannati, da kuma ainihin haramta aljanna, wa dukhulin nari liman lam ya'khudh bi shari'atihi. Duk wanda bai ɗauki wannan doka da shari'a ba, sai ce kuma ba zai samu aljanna ba, zai shiga wuta. Wa yuridu an yaj'ala hadhihi alwasiyyati allati iftaraha a'zam min alquran, yana son ya sanya wannan wasiya da ya kage ta har ma ta fi alqur'ani girma, wa afdal min haythu iftara fiha, ta yadda yake ya kage cewa anna man katabaha, wanda ya rubuta wannan takarda, wa arsalaha min baladin ila baladin, ya aika ta daga wani gari zuwa wani gari, aw min mahallin ila mahallin, ko daga wani wuri zuwa wani wuri, buniya lahu qasrun fil janna, za a gina mishi kankareren gida a gidan aljanna. Wa man lam yaktubha, wanda ko bai rubuta ta ba, wa yursiluha, ya kiya aika da ita wani gari, hurimat alaihi shafa'atun nabi sallallahu alaihi wa sallama yawmal qiyama, za a haramta mishi ceton manzon Allah a ranar alkiyama. Kun ga a nan ya nuna tafi alqur'ani kenan. Domin shine mala ya ce wa hadha min aqbahil kadhib, wannan na daga cikin karerayen da suka fi kowaɗanne muni, wa min awdahi ad-dalail ala kadhibi hadhihi al-wasiyya, kuma wannan na daga cikin dalilai da ke nuna cewa wannan wasiya ƙarya ce, wa qillati haya'i muftariha, da ƙarancin kunyar Allah ga wanda ya kagi wannan, ma'ana yana ƙarancin jin kunyar Allah, da ba dan haka da ba zai kage ta ba, wa izami jur'atihi alal kadhib, da kuma ƙarfin halin shi wajen yin ƙarya.
Li'anna man kataba al-Qur'ana al-karima wa arsalahu min baladin ila baladin aw min mahallin ila mahallin lam yahsul lahu hadha al-fadl idha lam ya'mal bil Qur'an al-karim. Domin har Qur'ani in ka rubuta ka kai shi daga wannan gari zuwa wannan gari, ka ainihin kai shi daga wannan wuri zuwa wannan wuri, matuƙar baka yi aiki da abin da ke cikin shi ba, ba za ka samu wannan falalar ba. Sai za a ce ka sai Alqur'ani ka je ka kai wuri kaza, ka sai Alqur'ani ka je ka rataye a mutu a gada, ka yi aiki da Alqur'anin? Baka yi ba, to shikenan baka da wata falala. Domin ba wai a je a rataye ko a kai wani ya aiki ba, a'a, kai da kanka tukuna ka aikata abin da ke ciki. Jama'a mun fahimci wannan? In ba haka ba yaya za a zama uridu hayatahu wa yuridu mauti? Ma'ana kai kana son ya rayu, kai kuma kana kashe kanka, ka zama kyandiri kenan, kana kona kanka kana haskaka jama'a. Allah ya kiyaye. Sai ya ce fa kaifa yahsulu likatibi hadhihi alfirya wa naqiliha min baladin ila baladin. To yaya wanda ya zan ya rubuta Alqur'ani ya kai shi wani gari bai samu wannan falala ban bai aiki da shi ba, to yaya wanda ya ainihin rubuta wannan wasiya ta ƙarya ya kai ta wani gari? ومن لم يكتب القرآن ولم يرسله من بلد إلى بلد لم يحرم شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان مؤمنا به تابعا لشريعته. Mutumin da ya zan a rayuwar shi bai taɓa ɗaukan Alkur'ani ya rubuta ya aika da shi wani gari zuwa wani gari ba, ba za a ce za a haramta mishi ceton manzan Allah ba, matuƙar ya yi imani da manzan Allah, yana aiki da shari'ar manzan Allah. Mun fahimta? Domin ba lallai ba ne sai ka rubuta ka kai wani gari zuwa wani gari. Allah ya kiyaye. Allamatul Jazira Abdul Aziz ibn Abdullah bin Baz, Allah ya ainihin wato sanya albarka a rayuwar shi, ya ce wa hadhihi al-firyatul wahida fi hadhihi al-wasiyya, ya ce wannan ƙarya ɗaya kenan cikin wannan wasiya, takfi wahdaha lid-dilalati ala butulaniha wa kadhibi nashiriha. Wannan kada ya isa ya nuna maka batancinta da kuma cewa wanda ke yada ta maƙaryaci ne, wa waqa'atihi wa waqahatihi, da kuma rashin kunyar shi, wa ghabawatihi, da kuma tsiwa, wa ba'd wa bu'dihi an ma'rifati ma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama min al-huda, da kuma nisantar da yawa shiriyar da manzon Allah ya zo da ita. Wa fi hadhihi al-wasiyya siwa ma dhukira umurun ukhra, ya ce akwai wasu al'amuran ma daban fa banda wannan da aka faɗi din, kulluha tadullu ala butulaniha, duk waɗannan zantutukan da aka yi cikin wasiyar na nuna su da kansu dalilai ne akan nuna ƙaryar wannan magana, wa kadhibiha, da kuma kasancewa wannan magana ƙarya ce. Walau aqsama muftariha alfa qasamin, ko da yake wanda ya kage ta ba ya rantse ba ya ce in ƙarya yake yi Allah ya mishi kaza ya mishi kaza, ya ce to ko da ya rantse fa ƙarya ne, aw aksar ala sihhatihi, ko ya rantse so dubu ko fiye da dubu akan cewa ala sihhatiha, akan cewa ƙarya ne, ƙaryar ce. Walau da'a akan cewa gaskiya ce, ko da ya rantse to dama ƙarya ce, ko da ya rantse so dubu ko fiye da dubu akan cewa ai lallai gaskiya ce, in ba haka ba Allah ya mishi kaza ya mishi kaza, duk ya ne wa kanshi muguwa addu'a ne, ƙarya yake yi. Malam ya ce walau da'a ala nafsihi bi a'zamil azabi wa ashaddin nakal, ko da yayi wa kanshi addu'ar da tafi kowace cewa in ƙarya ne Allah ya mai azabar da tafi kowace, Allah ya mishi kamun da yafi kowanne, ala annahu sadiq, akan cewa wai gaskiya yake, lam yakun sadiqan, ba zai zanfa magaskaci ba, wa lam takun sahiha, kuma wannan rantsuwa tashi ba za ta sa wannan ƙarya ta zama gaskiya ba. Bal Allamatul Jazira bin Baz ya ce tabbas wallahi na rantse da Allah, thumma wallahi, sa'an nan na sake rantsewa da Allah, min a'zami wa aqbahil batil, wannan na daga cikin mafi muni kuma mafi girma na daga ƙarerayi. Wa nahnu nushhidu Allah subhanahu wa ta'ala, Bin Baz ya ce muna kafa Allah ya zama shine shaidar mu, wa man hadarana min al mala'ika, mala'ikun da ke kusa da mu muna kafa su su zama shaida, wa man ittala ala hadhihi alkitaba min almuslimina, da duk wanda ya sadu da wannan littafi da muka rubuta daga cikin musulmi, shahadatan, muna kafa Allah da mala'iku da duk musulmin da ya karanta wannan littafi shaidar da nalqa biha rabbana azza wa jalla, za mu sadu da Allah Ubangiji mai ɗaukaka a kanta, anna hadhihi alwasiyata kadhibun.
Muna shaida Allah da mala'iku da duk musulmi cewa wannan wasiya ƙarya ce, waftira'un ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, kaga ta aka danganta ta ga manzon Allah. Akhzallahu man kadhabaha, wanda ainihin wato ya kirkiri wannan ƙaryar, to Allah ainihin wato ya wulaƙanta shi, wa amalahu bima yastahiqu, Allah ya mai mishi da ainihin muguwar aniyar da ainihin yake da ita, kuma Allah ya mishi azabar da ya cancanta. Wa yadullu ala kadhibiha wa butulaniha siwa ma taqaddama umurun kathira. Yace akwai wasu abubuwan ma daban da ke nuna cewa ƙarya ne wannan magana kuma ɓatacciya ce, dalilan nan masu zuwa. Al-awwal, daga ciki, minha qawluhu fiha, shi wannan makaryaci ya ce li anna min al-juma'a ila al-juma'a mata 160 alfan ala ghairi dinil islam. Daga juma'a zuwa juma'a an samu mutum 160,000 sun mutu akan wani addini ba na musulunci ba. Wannan kaɗai ya isa nuna cewa ƙarya ce. Li'anna hadha min ilmin ghaibi, domin wannan ilimi ne na gaibu. Ya aka ya san cewa daga juma'a zuwa juma'a mutum dubu ainihin 160 sun mutu akan wani addini na ba musulunci ba? Gaibu kenan. Mun fahimci wannan. War rasulu sallallahu alaihi wa sallama qad inqata anhu alwahyu ba'da wafatihi, tunda manzon Allah ya mutu an yanke saukan mishi da wahayi. Wa huwa fi hayatihi la ya'lamul ghaib, manzon Allah na da rai ma bai san gaibu ba, fa kaifa ba'da wafatihi, to yaya kuma bayan ya rasu? Yana da rai ma bai san gaibu ba, ina kuma bayan ya rasu a ce ya san gaibu? Liqaulillahi subhanahu, saboda Allah mai tsarki ya ce qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi, bazan ce da ku taskokin Allah suna hannuna ba, wala a'lamul ghaiba, kuma ni ban san gaibu ba. Mu dubi wannan magana jama'a, ya ce wala a'lamul ghaiba, wala a'lamul ghaiba, ban san gaibu ba. Waye yake wannan magana? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shiryar da mu. Al'aya ya ce ka karanta ayar har zuwa ƙarshen ta a cikin suratul an'am aya ta 50. Wa qawlihi, da kuma ta'ala, da magana Allah maɗaukaki da ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah, kace waɗanda ke rayuwa a sammai da ƙasa baki ɗayan su ba su san gaibu ba sai Allah. Wa fil hadisi sahihi, a cikin ingantaccen hadisi, anin nabi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala. Jama'a kun ji fa inda malaman duniya suke magana. Duk hadisin da za a magana sai an ce hadisi sahihi, ga littafi da ya ruwaito shi. Amma mu kawai sai mutum ya miƙe ta mana hadishai, saboda Allah a zo ana ta kawo mana tatsuniyoyi. Ai mutane sun tuba daga maguzanci tuni. To dan menene za a je a ɗibo wasu ƙarerai? Ga ingantattun hadisai a kwaso mana. Yau da babu ingantattun nan ne ko? To amma ga ingantattun nan, a je a kwaso su a zo ana biya mutane mana. Duk falala da romo da ake nema akwai a cikin ingantattun hadisi. Duk wani targhibu wa tarhib, firgitarwa da kwadaitarwa da ake nema akwai a ingantattun hadisai. A tsayawa mutane alqur'ani da ingantattun hadisai mana, a ga in ba su gyaru ba, kamar yadda qur'ani da ingantattun hadisai su suka gyara sahabbai, suka wayi gari tamkar ka ce mala'iku ke yawo a bayan ƙasa. Wani ya shekara 60 yana shan giya, amma albarkacin wa'azi da alqur'ani da hadisi ya tuba ya bari, warinta ma baya son ji. To a ɗibo waɗannan hadisan mana ai mana su. To sai a kwaso mana abin da aka zo aka kirkire su aka danganta ga ma'aiki bayan rayuwa annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a ce wai ba za a karyata su ba. Ku so kuke kwaran kwatsa ta saukan mana jama'a. Ane wa manzan Allah ƙarya mutane su yi shiru, kwaran kwatsa ba sai ta sauka ba yadda damunan nan danya danya ta tsaya. Mun fahimta? Da zaran an ja hadisi bai inganta ba, a ɗaga hannu cikin girma da arziki da ladabi, akramaka Allah, ala gafata malam, wannan hadisi bai inganta ba. Domin wannan ba mas'ala ce da za a ce za a koma lungu ba. A fito karara, malam, wannan hadisi bai inganta ba, ga littafi, ga dalili, ga dalili, ga dalili. In kuma ba zai daina wannan hadisin ƙarya ba ya zauna. Wallahi gwamma ai shiru. Domin da a zo a faɗi abin da yake faufau manzon Allah bai faɗi ba, an rushe shari'a shi kenan, gwamma a ban mutane shiru. Ya fi alheri. Don annabi cikin hadisi sahihi ne ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wallamu lamul amr, ko dai ya faɗa alheri ko kuma yayi shiru.
Duk abin da zaka faɗi na ƙarya wa manzon Allah menene? Sharri kenan, khilaful khairi, sabanin alheri. Saboda haka sai kai shiru. Malanta ba dole bace. In hadisan ƙarya ka sani, duk kun gama malanta ku hadisan ƙarya kuka sani, yanzu an gama da waɗannan hadisan, ba aiki da su. Ko dai ka koma makaranta, in Allah ya baka sake zama malami karo na biyu, to domin wannan malanta ka gaba ɗaya malanta fasto ce. Duk fastocin nan baki ɗaya, fastocin nan baki ɗaya dukkan su da kuka gani addini suke da me? Da hadisan ƙarya daga Annabi Isa, da injilar ƙarya daga Annabi Isa. Dan haka ga cewa duk sun tarwatse, duk al'amuran su kama kama ne. Dan haka ba dama a ɗauko Bible min aljilda ila aljilda, daga wannan ɓari zuwa wannan ɓari, a sauke musu karatu. Sai dai a buɗe wata kissa a karanta a yi dariya. Annabi Yakubu ya yi kokowa da Allah, ya kayar da Allah, sai a ce a yi addu'a. Karatun Bible ɗin kenan. Annabi Yakubu ya yi kokowa da Allah, yana nan cikin Bible. Annabi Lutu ya yi zina da yashi, yana nan cikin Bible. To zai yiwu a zo ana karanta ta daga farko har ƙarshe, dole sai ana ƙetare. To Ƙur'ani da hadisi ba su gaji haka ba. To duk waɗannan fastocin haka gani. To in ya zama kai ma karatunka irin na fasto ne, hadisan ƙarya ne. Domin Ibn Hazmin a cikin littafin shi Alfisal fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal yake cewa duk baki ɗayan addinin Kirista babu isnadi game da duk abin da ake yi, babu wane ya samo daga wane. Ya ce mas'ala biyu ce kawai take da ainihin isnadi, ita ce mas'ala akan ainihin saki da kuma mas'ala akan aure. Ya kawo waɗannan mas'aloli ɗaya-ɗaya ya lissafa su, ya ce su kuma isnadan suna cike ne da maƙaryata da 'yan damfara. Fi mahalli babu kenan, da su da babu ɗaya kenan. Yana nan cikin Alfisal na Ibn Hazmin. To in ya zama duk hadisan da kuka sani hadisan ƙarya ne, to yanzu malanta ku ta tashi aiki kenan. Sai ka koma, in Allah bai zaka zama malami karo na biyu ba, sai ka koma kana kasa tumatiri da tattasai da attarugu da yalo, wallahi ya fi maka alkhairi. Kana zuwa kana kawo abin da babu a gari, ya zama jihadi. Ba malam ya faɗi ba cikin abin nan, sai ka je kana kawo wake, kana kawo tumatiri cikin gari, garin da babu, ka zama mujahidi ta wani fannin, ya fi maka. Amma ka zo kuma kana jihadi da hadisan manzon Allah ingantattu, kana watsar da su, kuma sahihan ai matattun kuma kana kawo mutane su. Duk abin da ya saka mu a hayaniya kenan. Shi yasa duk masallacin da ke na Ahlus sunna ai yana da kwamiti ko? To a ce ga saƙon da muka faɗi, kwamiti ya zauna a daina hadisan ƙarya. Babu masallacin Izala babu hadisin ƙarya faufau har abada. A je a faɗa a kwamiti a ce ga saƙon da muka faɗi, a daina hadisan ƙarya. Ƙur'ani da hadisai ingantattu tas lafiyayyu, lafiya lumi, to su ake so. Amma ƙarya da hayaniya a'a. Ai an bar ɗariƙa, ku ne dama kuka yi, kuma kun ce kun bari, balle mu dama alhamdulillah ba mu taɓa yi ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To don haka wajibi ne, wajibi ne a gaya wa mutane abin da ya inganta. In ba haka ba daga nan ne waɗannan abubuwan suke samo tushe. Ai duk waɗannan ɗariƙoƙi da ka gani sun kafi ne akan hadisan ƙarya ɗin. Bari mu buga muku misalin mas'ala ɗaya. Yana cikin aƙidar wasu ɗariƙu na sufaye cewa bai halatta ka roƙi Allah ba. Wai in ka roƙi Allah ka yi laifi, saboda kana tuhuma Allah kenan bai san abin da kake ciki ba. Saboda haka kawai in mas'ala ta buwaye ka, ka zauna, Allah ya san abin da kake ciki, zai kawo gudunmawa. In kuma bai kawo ba, to ya san bai dace wai ya taimaka maka ba ne. Dalili wai sai suka ce wai sanda aka jefa Annabi Ibrahim a wuta, mala'ika Jibril ya zo ya ce mishi kana da neman, kana buƙatar taimako? Yace a'a. Baka buƙatar taimako? Yace in dai wurinka ne ba ni so, sai dai wurin Allah. Sai da ya ce mishi to shikenan, to ka roki taimako din wurin Allah. Sai ya ce hasbi min su'ali ilmuhu bi hali, hasbi min su'ali ilmuhu bi hali. Tunda Allah ya san halin da nake ciki ya isa, ba ma sai na roƙe shi ba. Wai Annabi Ibrahim ne ya faɗi wannan. To daga wannan ne sai wasu ɗariƙu suka gine akan cewa to tun daga annabin Allah Annabi Ibrahima ya nuna cewa tunda Allah ya san halin da yake ciki ba sai ya roƙe shi ba, to roƙon Allah laifi ne, bid'a ne. Dan haka sai dai ka zauna kawai. To ina asalin wannan hadisin? Ba ana ta biya mutane wurin wa'azi ba?
Kowa ya gada? To wannan hadisin daga Bible yake, yana nan cikin Old Testament, Isra'iliyatu ne. Dan haka in ka koma lafazin Larabci na Bible haka zaka gan shi, hasbi min su'ali ilmuhu bi hali, Bible na Larabci. Kuma Ka'abul Ahbar ya ruwaito shi, kuma kowa ya san Ka'abul Ahbar a cikin masu riwaya. Tafi ka je ka duba littafin Tahzibut Tahzib kaga abin da malamai suka ce game da shi. An watsar da shi gefe guda. Tsohon fasto ne musulunta, sai ya zo kuma yana karantarwa. Da ya zo yana karantarwa, in ya zo wata matsala yana tafsirin Alqur'ani, sai kuma ya rikice game da wasu abubuwa da ya karanta a Bible, sai ya kwaso su yana fassara Qur'ani da su. Su kuma ɗaliban shi sai su ruɗi cewa fassara yake sahihiya, ashe karatun Bible ya kwaso. Sai ka ji malaman hadisi sun ce hadha min al-isra'iliyat, wannan na daga isra'iliyatu. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To kun ga sharrin hadisan kenan ko? Matattu din akan su ne ake gina waɗannan bidiyoyi din. To wannan kaɗan kenan muka buga maka misali daga cikin ainihin matsalolin. Tafi ka je ka duba littafin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa wal Mawdu'a wa Asaruha as-Sayyi fil Umma, mujalladi na farko, a cikin ainihin wato ƙarƙashin lamba hadisi na 21, za a ga bayani akan wannan ainihin hadisin da ake ta gaya mutane. La asla lahu batatan, ba shi da isnadi, haka kawai kowa ya gaje shi a doron harshe. To amma wai sai su amfani da wannan damar wai ana ƙaryata hadisai. Wannan ba hadisai ba ne, tatsuniya ce wannan aka ce kuma ƙarya ce. Mai tatsuniya in ya gama me yake cewa? Ƙurungus kan ɗan ƙusu, sai ce ba dan gizo ba da ya ƙarya, dama ƙaryar ya giggirba. Ba haka ake yi ba? To kamata yan kuka gama wannan sai ka ce ƙurungus, shikenan an san abin da kai. Amma ka ce sadaka Rasulullahi, a'a, ba manzon Allah ya faɗi ba, balle ka ce sadaka. A jawo sahihai cikin Muwatta, cikin Bukhari, cikin Muslim da sauran littattafan da suke ingantattu, to sai a ce sadaka Rasulullahi li'annahu qala fayasduq fayusaddaq, dan ya faɗa ne, dan haka yi gaskiya, dan haka sai a gasganta shi. Amma idza lam yaqul fa kaifa taqulu sadaqa wa huwa lam yaqul ma qulta? Allah ya kiyaye. To shine malam ya kawo ya ce ga hadisi sahihi, wannan hadisi yana nan cikin Muwatta ta al-Imam Malik da ainihin Bukhari da sauran littafai. Annahu qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yuzadu rijalun an haudi yawmal qiyama, za a kori wasu mutane daga tafki na a ranar alkiyama. Wallahi duk wanda ya sake aka kore shi daga tafkin manzon Allah ya gama asara. Mun kawo jawabi akan wannan tafkin domin yana cikin aqidar mu, mun ce mun yarda da wannan tafkin. Wannan tafkin ba shine alkausar da Allah ya ba da labari a Qur'ani ba. Alkausar wannan tafkin a cikin aljanna yake, amma wannan tafki ne na manzon Allah, gashi nan a dandalin tashin alkiyama ne Allah ya halitta mishi wannan tafkin. Sai manzon Allah ya zo ya tsaya, gabar tafkin ta tike da ƙofar aljanna, sai manzon Allah ya tsaya ƙofar aljanna. Kana kewayowa zaka taho, in kaga an ƙyale ka ka iso har manzon Allah yana wurin, taka ta yi kyau. Gashi nan zaƙin shi yafi zuma, hasken shi yafi nono fari, sa'an nan ga kofuna nan birjik kamar taurarin sama. Faɗin shi manzo Allah yake kamar tun daga Madina har zuwa Baitul Maqdis, kamar a Najeriya ka ce tun daga Lagos har zuwa Maiduguri. Ba turereniya, kowa babu shaka bani, kofuna ne gashi nan kowa ya tsaya ya sha. In ka sha har abada kai da kishi. In ka shiga aljanna sai dai marmari, aljanna ba yunwa, shi yasa babu cika koshi a aljanna, duk marmari ne. Saboda haka duk abin da zaka cika marmari sai ga kaɗan zaka ci. In aka aje abarba da kai da babban mai kuɗin anguwa ku kai sai ka sha kayi tip, saboda daga bana sai baɗin baɗaɗa. Shi kwan ya ɗan tsogali guda ɗaya tsotsa sai ya ajiye rabin, shi kenan. Kullum yana cikin ta, baya sha'awata, ba yunwa ta yake ba. In ka fara cin ragon sallah sai ka tsure, shi kuwa lafiya lau zai miƙe, ba abin da zai faru, ba sai ya sha kanwa ba, ba sai ya ci dabino ba, kullum a cikin shi ake. To saboda haka kana cikin ni'ima, dan haka babu wahala. Wannan tafkin manzon Allah ya ce wallahi za a kori wasu mutane in suka taho a ranar alkiyama. Fa aqulu, sai in ce ya rabbi ashabi ashabi, Ya Allah, jama'ata ne, jama'ata ne, ba wai sahabbai na sahabbai na kamar yadda 'yan Shi'a suke cewa ba. Saboda akwai ilimi a cikin shari'a, wannan ilimi ɓangare ne cikin ilimin usulul fiqh. Dan baka san usulul fiqh ba, ba za ka fahimci Qur'ani da hadisi ba faufau. To wannan ilimi yana magana ne akan ainihin lafuzza, ka san su yadda za ka iya ainihin bambance su. Wannan lafazi lafazi ne, amma ya zo a wuri kaza da ma'ana kaza, wuri kaza ya zo da ma'ana kaza, wuri kaza ya zo da ma'ana kaza. To in baka iya bambance waɗannan ainihin ilmomi ba, to da wahala ne ainihin ka shiga cikin hadisi ko Qur'ani ka fita lafiya. As-sahibu a nan ko ashabi, ba wai sahabbai waɗanda ya zauna da su ba, amma jama'ar shi. Yanzu wuta da ake cewa ashabun nari, tun a nan duniya suna cikin wutan ne, sai da suka je can tukuna. To waɗannan ma jama'ar shi ce waɗanda suka biyo baya, amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Allah ya riga ya ba su aljanna baki ɗaya. Dan haka Imam Suyuti ya ruwaito a cikin Ad-Durrul Mansur fi Tafsir al-Ma'thur, ya ce duk wanda ya rantsuwa da Allah cewa sahabban Annabi duk baki ɗayan su yan aljanna ne, babu kafara akan shi, tunda Allah ne ya ba su kuma Allah ne ya faɗa. Kana faɗan abin da Allah ya faɗi ne. Don haka sai Annabi ya ce jama'a ta ce, jama'a ta ce. Fa yuqalu li, sai a ce da ni, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, ai baka san abin da suka kirkiro a bayanka ba. Fa aqulu, ma'ana sun kirkiri bid'a, sun canza, sun kawo wasu abubuwa daban sabanin abubuwan da ka rasu ka bar su akai. Fa aqulu kama qala al-abdu salihu. Annabi ya ce in na ji haka ba yadda zan yi, sai in faɗi kamar yadda bawan Allah na gari ya faɗi. Wa kenan? Annabi Isa. Annabi Isa ya ce wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Ya Allah, matuƙar zamana da su ni dai ina nan ina kula da su, kar su shirka, kar su bid'a, kar su kawo wani abu wanda ba daidai ba. Falamma tawaffaitani, amma lokacin da ka ɗauke ni, kunta antar raqiba alaihim, kuma kai ka koma kana kula da su, ba ni na san abin da suke ciki ba don bani tare da su. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma kai mai shaida ne akan komai. Amma zamana da su dai ba su bid'a ba, ba su shirka ba, ba su kafirci ba, ba su munafunci ba, amma da na bar su to kuma wannan al'amari ba zan iya shaidawa ba, kai kake shaidawa. To haka Annabi zai faɗi shi ma. Yaya zai da mutane kenan? Duk gata Annabi ya gama maka, da sanyi da zafi da ruwa da duk wahala, sai da ya tsaya ya gwagwarmaya ya karantar da waɗannan shari'a, ya bayani fes, ya ce li yuballighi shahidul ghaiba, wanda ya zo ya gaya wanda bai zo ba. Jama'a, na isar da sako? Suka ce i. Manzo Allah ya ce, sai ya ɗaga hannu sai ce ya Allah ka shaida, ga su sun ce na isar. Jama'a, na isar da sako? Sai da suka yi hawa uku, ya ce dan kar a zo ranar alkiyama ku ce ban faɗa ba. To wasu gaba ɗaya yanzu sun watsar da Qur'ani da hadisan da Annabi ya karantar, baki ɗaya sun koma suna karanta hayaniya da bankaura, wai kuma kada a ce ƙarya ne. Wai an ce ƙarya ne, wai sai su ɗibo wasu dagwalgwalo, wai sai su haɗa mu da su, wai su ce wai ga wasu masu ƙaryata hadisai. Wannan munafunci ne fa, su ma sun san ƙarya ne. Masu ƙaryata hadisai akwai su waɗannan ba su yarda da hadisi ba batatan, khawarija kenan. Akwai su a ƙasar nan, akwai su cikin ƙungiyar Izala, akwai su wajen ƙungiyar Izala, akwai su cikin 'yan ɗariƙa, akwai su cikin 'yan Shi'a, akwai su cikin kowa da kowa. Amma ba mu ke karantar da hadisan ba, kuma ba mu ke karantar da hadisan ba, ba mu yarda da su ba, za mu karantar da ku ne. Mu abin da bakin mu yake faɗi, wallahi alazimi, insha Allah har zuci haka yake. Babu wannan irin taqiyya ta Shi'a mu a cikin aqidar mu ta salafiyanci. Duk abin da ka ji mun faɗi to haka abin yake. Don waye kai za a ji tsoronka? Kowane ne kai baka mallaki abu biyu ba, mu kuma tsakanin waɗannan abubuwan muke kai da komowa. Baka mallaki wuta ba balle ka saka mu, baka mallaki aljanna ba balle ka saka mu. To baka isa a ji tsoronka ba, kowane ne kai kake shan iska a duniyan nan. Dan haka abin da yake daidai za a fito a faɗi. In ka ji daga bakin mu to ka ji dahir, ko da kai abin ya maka nauyin ɗauka, to mu haka abin yake, yana da sauƙi a wurin mu. Al'amari na farko kenan. Asani min al'umuri dalla ala butulani hadhihi alwasiya, daga cikin dalilan da ke nuna ainihin wato batancin wannan magana da aka yi, wa annaha kadhibun, kuma cewa ƙarya ce, qauluhu fiha, da shi marubucin ta ya ce man katabaha wa kana faqiran aghnahu Allah, Wanda yake cikin fatara ya rubuta wannan takarda, Allah zai wadatar da shi. To dama mutane yanzu talaka sun fi yawa ko masu fatara sun fi yawa. Duk abin da za a yi, in za a tsoratar da kai, sai a ce kakka sha ruwan buta za ka yi fatara, kakka sha kaza za ka yi fatara. Ku gaya wa mutane gaskiya. Hadisi sahihi cikin Musnad na Imamu Ahmad, manzo Allah ya hana shan ruwan buta da abin da yake cikin aduhu haka ka ɗaga ka sha. Shikenan, ina dalili? Manzo Allah ya hana. Duk ƴan yaran mu ɗin nan ya ɗau buta zai sha, sai a ce kawai za ka yi fatara. A kun yi wa Allah ƙarya. In ya zo zama mai kuɗi ya biya miki maka fa, bakin yi ƙarya ba? A kai, manzo Allah ya hana. Shikenan, kawai a koya wa yara haka, duk abin da ba kyau a ce kaza, to manzo Allah ya hana. Shikenan. Ko mun fahimta jama'a? Ba kwa ganin Kiristoci, yaro in ya tuntube sai ya ce "In the name of Jesus", da sunan Yesu mai tsarki? Ba haka suke cewa ba? Dan me ba za mu koya ƴaƴan mu aqidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Aw madiyunan qadallahu dainahu aw alaihi dhanbun ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi bi barakati hadhihi alwasiyya. Wanda yake cikin taurin bashi da wahala, wai Allah zai biya mishi bashin shi. Wanda zunubi ya danne shi, Allah zai gafarta zunuban shi, ya gafarta iyayen shi saboda albarka wannan wasiya. Wai haka suka ce. Ila akhiri, har zuwa ƙarshen ta. Sai ce wa hadha min a'zamil kadhib, ai wannan na daga cikin ƙarya mafi girma, wa awdahi dalail ala kadhibi muftariha, kuma wannan na daga cikin mafi fitowa ƙarara na dalili da ke nuna ƙaryar wanda ya kage ta, wa qillati haya'ihi min Allah, da kuma ƙarancin jin kunya da yake wa Allah, wa min ibadihi, kuma da jin kunyar bayi da yake, yana da ƙarancin jin kunyar mutane. Li'anna hadhihi al-umura ath-thalatha la tahsulu bi mujarrad katab al-Qur'an al-Karim. Ko da alqur'ani mai girma, daga rubuta alqur'ani shikenan sai a ce fatara ta yayi a gidanka? Alaramma nawa ya rubuta alqur'ani, so nawa yana nan cikin fatara yanzu gidan shi ba a yi tuwo ba? Ko akwai fatarar da ta wuce ba a ci tuwon dare gidanka ba? Duk yunwa an kaga ta kama mutum, ba rashin cin abincin dare ba ne? To yanzu Alaramma nawa ne ya rubuta alqur'ani amma gidan shi babu abinci? To yanzu wannan bai isa nuna ƙaryar wannan abu ba? To qur'ani ma kenan, to ina kuma ya zama fa kaifa tahsulu liman kataba hadhihi alwasiyya albatila, ina kuma ga wanda ya rubuta wannan wasiya ta ƙarya? Wa inna ma yuridu hadha alkhabith, Bin Baz ya ce wannan mugu abin da yake son yi kawai at-talbisu ala nas, yana son ya ruɗa mutane ne, wa ta'liqihim bi hadhihi alwasiyya hatta yaktubuha, yana son ya makala su ta rubuta wannan wasiya, wa yata'allaqu bi hadha al-fadl al-maz'um, su dogara ga wannan falala wadda aka riya, wa yatruku al-asbab allati shara'aha Allah li ibadihi, mutane su bar hanyoyin neman arziki da neman fita fatara da neman biyan bashi da hanyoyin neman gafara waɗanda Allah ya shar'anta wa bayi, su koma suna photostat suna yaɗa wannan takarda. Dan a cikin wannan mata mu ta Hausa da ta Turanci za ga ana cewa wani a ƙasar Gambia ya rubuta Allah ya biya mishi kaza, wani a ƙasar kaza. La'anatullahi ala muftari hadhihi alwasiyya. Allah ya kiyaye. To shine ya ce ana son a hana mutane ne kawai neman arziki. Wa ja'alaha muwassala ila al-ghina, ya sanya wannan ta zama ita ce hanyar samun wadata, wa qada'id daini, kuma ita ce hanya ainihin wato biyan bashi, wa maghfiratiz dhunubi, da kuma hanya ta ainihin neman gafarar zunubai. Allamatul Jazira ya ce fa na'udhu billahi min asbabil khizlan, Allah ya tsare mu daga hanyoyin tabewa, wa ta'atil hawa wa shaitan, da kuma bin son zuciya da shaitan. Al'amari na biyu kenan. Al'amru salis, al'amari na uku da ke nuna cewa wannan magana ƙarya ce, min al'umuri dallati ala butulani hadhihi alwasiyya, daga cikin dalilan da ke nuna ƙarya wannan magana, qawluhu fiha, da ya ce a ciki, wa man lam yaktubha min ibadillahi wadda wajhuhu fid dunya wal akhirah, wanda duk ya haɗu da wannan takarda bai kwafe ta ya aika da ita gaba ba, fuskar shi za ta yi baki a ranar ainihin a nan duniya da lahira. Ni dai na san na samu wannan takarda tun 1980, yau shekara 17 kenan. To kuma na san akwai waɗanda suka samu. To amma waye fuskar shi ta baki? Shekara nawa kenan? Don Allah so rana alkiyama za mu tashi fusakun mu na haske mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko dan albarkacin mun ƙaryata wannan ƙaryar da aka yi mishi, in Allah so. Wa hadha aidan min aqbahil kadhib, ya ce wannan ma har wayo na daga cikin ƙarya mafi muni, wa min abyanil adilla ala butulani hadhihi alwasiyya, kuma wannan na daga cikin dalilai ƙarara waɗanda ke nuna wannan magana ƙarya ce, wa kadhibi muftariha, kuma wannan ke nuna wanda ya kagi wannan magana maƙaryaci ne.
Kaifa yajuzu fi aqli aqilin, yaya za a yi hankalin mai hankali ya ɗauki cewa an yuktaba hadhihi alwasiyya allati ja'a biha rajulun majhulun fil qarn ar-rabi' ashar yaftariha ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa yaz'umu anna man lam yaktubha yuswadda wajhuhu fi dunya wal akhirah. Yace yaya hankali zai ɗauka cewa wai wanda ya rubuta wannan ainihin wato cewa daga rubuta wannan wasiya da ba a san wanda ya rubuta ta ba a cikin ƙarni na 14 ya ƙage ta ya danganta ta ga manzon Allah, ya riya cewa wai wanda bai rubuta ya aika da ita wani wuri wai fuskar shi za ta yi baki a duniya da lahira. Wa man katabaha kana ghaniyan ba'd al-faqr, wanda kuma ya rubuta zai wadata bayan talauci, wa saliman min ad-dayn, zai kuɓuta daga bashi, ba'da tarakumihi alaihi, bayan bashi ya danne shi, wa maghfuran lahu ma janahu min adh-dhunubi, kuma duk zunuban shi za a gafarta mishi. Yaya za a yi irin wannan magana hankali ma ya ɗauke ta? Subhanaka hadha buhtanun azim. Bin Baz ya ce wannan ainihin wato ƙarya ce mai girma. Allamatul Jazira daɗin daɗawa sai ya ce al'amrur rabi, al'amari na huɗu, min al'umuri dallati ala anna hadhihi alwasiya min abtal al-batil, daga cikin dalilan da ke nuna cewa wannan wasiya ƙarya ce ƙarara, wa awdahil kadhib, kuma magana ce wadda take ƙarya a fili, qauluhu fiha da ya ce wa man yusaddiq biha yanju min azabin nari, wanda ya gasgata ta zai ainihin kuɓuta daga azabar wuta, wa man kazaba biha kafara, wanda kuma ya ƙaryata ta ya zama kafiri. Mun gane, wai duk wanda ya ce ƙarya ne wai ya zama kafiri, kamar mu ɗin nan da muka ƙaryata. Wa hadha aidan min a'zamil jur'a 'ala al-kadhib, ya ce wannan har wa yau wato tsaurin ido ne wajen yin ƙarya, wa min aqbahil batil, kuma wannan magana ce wadda take mai muni. Yaɗu hadha al-muftari jami'an nas, wannan makaryaci na kiran mutane baki ɗaya ila an yusaddiqu bi firyatihi, akan cewa mutane su zo su ƙaryata su gasgata wannan ainihin ƙarya tashi. Wa yaz'umu annahum bidhalika yanjuna min azabin nari, kuma wai har yana da awar cewa waɗanda ainihin wato suka ainihin rubuta ta suka yi aiki da ita za su kuɓuta daga azaba Allah. Wa anna man kazaba biha kafara, wanda kuma ya ƙaryata ta ya zama kafiri. Bin Baz ya ce laqad a'zama wallahi hadha al-kadhib ala Allah al-firya, wannan mutum ya ainihin danganta mummuna ƙarya ga Allah. Wa qala wallahi ghayra al-haq, ya faɗi magana da ba gaskiya ba, na rantse da Allah. Inna man saddaqa biha huwa alladhi yastahiqu an yakuna kafiran la man kadhaba biha, wanda ya gasgata ta shi ya cancanta ya zama kafiri, ba wai wanda ainihin ya ƙaryata ta ba. In ka gasgata ta kai ne ka cancanta ka zama kafiri. Saboda lokaci da ya kure mana sai gobe insha Allahu ta'ala za mu zo za mu karasa bayani akan wannan, sannan mu ci gaba da bayani akan matsaloli na mafarki saboda muhimmancin su. Dan kaga rashin tsayawa a farfashe matsalolin haka shi ya kawo har wannan ƙaryar ta samu kasuwa. Wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.